A hukumance Najeriya ta shiga cikin jerin ƙungiyar ƙasashen duniya da tattalin arzikinsu ke bunƙasa da aka yi wa laƙabi da BRICS, wanda za su samar da kuɗinsu na daban da za su dinga amfani da shi a tsakanin ƙasashe domin samun sauƙin rayuwa. Gwamnatin ƙasar ce dai ta sanar da hakan, wanda kuma ita ce ke shugabantar ƙungiyar a wannan shekarar ta 2025, wanda hakan ke nuna cewa yanzu ƙasar ta zama ɗaya daga cikinsu kenan. Kan wannan batun ne ya sa muka ji ra'ayoyin wasu daga cikin al'ummar gari, ga kuma abin da suke cewa.
Wannan tsari da Najeriya ta shiga tabbas tsari ne mai ci gaba wanda zai amfanar da al'ummar ƙasa da kuma ita ƙasar kanta gabaki ɗaya. Saboda dama bai kamata a ce kana amfani da naira da abin da za a ce kuma da dala za ka yi shi ba a cikin ƙasa. Wannan ba ƙaramin naƙasu ba ne ga mutanen ƙasa da kuma al'ummar ƙasa, ba ci gaba ba ne. Muna fatan Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan tsari mu 'yan Najeriya, saboda hakan ci gaban mu ne da kuma wanda za su taso nan gaba gabaki ɗaya. Allah ya tabbatar da shi.
Gaskiya ni a fahimta ta, mu yanzu a yadda muke a Najeriya, darajar kuɗinmu ta lalacewa, ta kullum lalacewa ma take yi zance. To kuma shigan mu BRICS ɗin nan, to zai ɗan rage inflation, ma'ana hauhawa ta kayan ta musamman kayayyaki da ake amfani da su da ake siya da naira da sauransu. Tunda zaka siyo a waccan ƙasar da wannan kuɗin, to BRICS za a karɓe shi a ƙasashe da dama. To wannan zai sa mu ma wannan hauhawar farashin da sauransu zai ragu a ƙasar mu, zai zama stable, saboda ba mu kaɗai muke amfani da shi ba, ƙasashe ne da yawa.
Comrade Salisu Gambadital ɗan gwagwarmaya ne kuma mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Cewa yayi abu na farko da wannan ƙasar za ta fara yi bayan shigar ta wannan ƙungiya shine sanya hannun jarinta.
To wannan abun kamar yadda BRICS take, a 2010 ta buɗe wani banki wanda ake cewa New Development Bank, wanda a kwana-kwanan nan suka fitar da samfur na kuɗi wanda ake tunanin cewa akwai sunan Najeriya, inda aka sa Jamhuriyar Tarayyar Najeriya kuma da Hausa aka rubuta. Wanda a nahiyar Afirka akwai manyan ƙasashe wanda suka shiga: Egypt ta shiga, Ethiopia ta shiga, Uganda ta shiga, Algeria ma ta shiga cikin duk wannan ƙungiya ta BRICS, wanda Turkiya su ma duk sun shiga, Saudi Arabia su ma duk sun shiga, Taiwan su ma sun shiga. To abin da muke so shine in har da gaske Najeriya ta shiga, to ya kamata ta sa hannun jari a ciki. Yanzu BRICS a yanda suke ƙarfin hannun jarin su ko kuma tattalin arzikin su, suna da dala tiriliyan 29 da biliyan 82, wanda ƙasar China ta fi kowace ƙasa zuba hannun jari, wanda ta sa dala tiriliyan 18 da biliyan 56. Bayan haka sai ƙasar India wanda ta sa dala tiriliyan 4 da biliyan 11, sai ƙasar Afirka ta Kudu wanda ta sa dala biliyan 401, sai kuma ƙasar Egypt wanda ta sa dala biliyan 357, wanda ƙasar Najeriya ba ta sa ba, amma Ethiopia ma ta sa hannunta.
To ko wannan shiga ƙungiyar BRICS da ƙasar nan ta yi zai farfaɗo tare da haɓako mata da tattalin arzikinta? Tambayar kenan da muka yi wa masanin tattalin arzikin nan da ke koyarwa a jami'ar tarayya da ke Dutsen jihar Jigawa, wato Dr. Abdul Nasir Turawa Yola, wanda ya ce.
Ita shiga wannan ƙungiyar na BRICS ɗin nan ya danganta da ita menene manufar ƙungiyar kuma mai Najeriya take so ta cimma da shiga ita wannan ƙungiya. Abu na farko dai da ya kamata mu duba shine kamar su ƙasashen da suka kafa wannan ƙungiyar, wata su Brazil, Russia, China da South Africa. Za ga ƙasashe ne wanda ta fuskar cigaban tattalin arziki wasu daga cikinsu sun fi Najeriya. Saboda haka in Najeriya ta shiga, in har kuma za ta yi kwaikwayo kuma ƙungiyar za su ba su goyon baya wajen ganin cewa an ci gaba tattalin arzikin Najeriya, to abu ne mai kyau, kuma haka ya kulla yarjejeniya ta taimakekeniya tsakanin tattalin arzikin ƙasashen zai taimaki ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Amma har ya kasance babu wata manufa mai kyau, wato ya kasance wani al'amari ne na siyasar duniya ko wani abu, to shiga cikin ƙungiyar ba zai taimaki a Najeriya ba kuma ba zai ka Najeriya ci gaban tattalin arzikin ƙasa ba.
Masana da yawa dai na ganin cewa shigar ƙasar nan wannan ƙungiya ka iya samar mata da madafa, musamman ma ta fuskar tattalin arzikinta.